Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmi, zan gabatar mana da wani abu mai muhimmanci wanda na ga ya dace a ce na sanar da ko kuma na koyar da ‘yan uwa musulmi shi domin ƙaruwar mu ce da ni da ku. Wato abun shine yanda za ka iya wato buɗe YouTube ka ga wani abun da kake so kuma kana son ka saurare shi, amma kuma kana da wani aiki da kake son ka yi da wayar. To insha Allahu hanyar da zan nuna mana shine za ka iya buɗe bidiyon kuma za ka iya saurare ne. Bayan ka saurare shi, sannan kuma za ka iya ci gaba da ayyukanka duk dai da wayar. Kana sauraren shi kuma kana aiki da wayar. Ƙila misali irin karatu ne kake son ka ɗan yi nazari, to kuma akwai littafin da ka ɗauko, to za ka iya buɗe littafin kuma ka yi nazari ne insha Allahu yayin da yake playing ta YouTube. To mu je zuwa. Na'am, to kamar yadda na ce muku zan gabatar mana da wato yadda za ka iya yin amfani da wani sauti ko kuma sauraron wani abu a cikin YouTube ɗinka ba tare da kuma ka wato ainihin tsaida bidiyon ba shine. Misali sai mu shiga YouTube haka. Idan ƙila a ce ka shiga YouTube kana cikin sauraro, bari in gwada da wato channel namu na Albayan. Misali ƙila misali na shiga ga videos namu nan na channel ɗinmu. Ƙila ina son in saurari karatun Ulumul Qur'an na Malam Awal Hamis. Na buɗe shi haka na kalla, sai na ga yana da muhimmancin da ya kamata in saurare. To amma kuma akwai wasu ayyuka da nake so in yi a cikin wayata. To ka ga sai dai ko in yi saving ɗi ne ko ka yi downloading ɗi ne ka ci gaba. To kuma yanzu kaka son ka saurare shi sannan kana aikin. Tana iya yiwuwa misali a ce karatun wani littafi ne kamar yadda muke gabatarwa. Misali ƙila karatun wannan Ulumul Qur'an ɗin, kana da littafin kana son ka ɗan yi muraja'a shi. To ya za ka yi? Sai misali ka zo nan ka yi share. In ka yi share ko da bai buɗe ba kada ka damu. Da yake ba network. In ka yi share sai ka zo ka kama WhatsApp. Da yake ni ina using da GB WhatsApp ne. Sai ka taɓa WhatsApp ɗinka. In ya kamo sai ka samu wani sai ka tura mai cikin mutanenka. Bari in ga wa ya kamata in tura mawa. To, na bari in sa shi a nan Makama Online. Idan ka tura shi, bayan ka yi sending ɗin bidiyon ka kamar haka, haka zai buɗe maka. To kawai sai ka zo ka danna play. Haka zai in ya koma ka ga kana danna play za ka ga ya nuno maka wannan bidiyon zai buɗe, playing in picture. Wato bidiyon dai zai buɗe maka kamar hoto haka. Ka ga yanzu zan iya abun nan, ga bidiyon can yana tafiya. Misali ko in ɗan yo baya haka, ga bidiyon nan ya sauka. Zan iya yin wasu ayyukana duk a cikin wayar tawa. Misali zan iya dawowa nan, in dawo, in dawo baya, in ma yo nan, in ma hito wajen wayar in ci gaba da aikina. Duka ga bidiyon nan zai playing, kada ku damu saboda matsalar network ne daga yanayin inda nake ne. Amma lahiya lau duk abun da za ka yi, duk wani wuri da za ka shiga, wannan bidiyon naka yana nan kuma zai ci gaba da karatu insha Allah. Na'am, ko da ka buɗe in data kana normal lahiya lau zai playing kamar yadda kun ka gani haka. Bayan ka gama buƙata da shi, in za ka cire shi sai ka yi dragging ɗin shi ƙasa, wato ka jawo shi ƙasa nan, drag to dismiss, sai ka saki shi kenan ya hita. Ina fatar abubuwan da muka kawo Allah ya mana muwafaƙa ciki kuma ya sanya shi cikin mizanin ayyukanmu. Allah ya mana jagora. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi.